يستطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هادي النصير، ونعم الهادي ونعم النصير، الذي يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم ويبين له سبل الرشاد، كما هدى الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والذي ينصر رسله والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد، كما وعد في كتابه، وهو الصادق الذي لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أيد الله به الدين ونصره بالحماية، وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، نحمدك الله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك من رحمتك وفضلك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك دعاء لا يرد ورزقا لا يعد وإلى باب الجنة لا يصد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara abin da ya so, wanda ba su amincewarsa da kuma yardarsa muka sake ganin huskokinmu a daidai wannan safiya na wannan rana ta yau, safiyan ranar Asabar, 11 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 daidai, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga barin Makka zuwa birnin Madina. Ubangiji ta'ala ya sake ara mu da lokaci. Ga mu a farfajiyar wannan masallaci na Masjid Diyufur Rahman a nan garin Mina, wanda muke karanta ayoyi daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iyawa, Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya muna tasdidi, ya muna gaban katar. Allah ya tsare harshen mu da faɗin abin da ba shi ba ne daidai, ya ɗora maka abin da muka faɗa ya zama daidai. Kuskuren kuma da zai iya faruwa, in ya faru, Ubangiji ta'ala ya yafe mana kuskuren. Idan yan uwa ba su manta ba, muna tare da Zubdatut Tafsir Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, ɗaya daga cikin magabatanmu na gari, Allah ta'ala shi masa rahama. Kuma ina ta maimaitawa a kowane lokaci, wannan tafsiri na daga cikin ashalat tafasir, tafsirai mafi sauƙi wanda ɗaliban ilimi irin mu sukan iya ɗauka su karanta. Idan ba a manta ba kuma, za mu karanta suratul Nuh, Nuh alaihi salatu wassalam, wanda wannan sura tana ba da wato kissa da kuma irin gwagwarmaya da wannan manzo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi shi da mutanensa da suka gabata. Kafin mu karanta farkon sura ɗin, mun faɗa cewa in ka duba suratul Ankabut, akwai farkon kissar Annabi Nuhu da irin zama da daɗewa da ya yi tsakaninsa da mutanensa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a wannan sura ta Ankabut. Allah ya ce, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
To dama mun ambaci wani abu a wannan munasaba ɗin, mun dai sake maimaitawa ne ta timmul fa'ida don mu ɗora surar da za mu karanta cike ɗauke da wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Kowane annabi Allah ya ka aika shi ne zuwa ga mutanensa don yi musu wa'azi. Allah ya ce a suratu Ibrahim, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Liyubayyana lahum. Fayudillu Allahu
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
وهو العزيز.
وهو العزيز الحكيم.
To in ka duba surata Ibrahim, ko dai aya ta 3 ko ta 4, Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ba mu aika wani dan aiki ba na manzo daga cikin manzanni ba, illa litisna'iyya, illa bi lisani qaumihi, face sai da harshen mutanensa muke aika shi. Wato irin yaren da mutanensa suke ji, da wannan harshen za mu aika ɗaya daga cikinsu da harshe ɗin. To sai dai bayan wa'azin wannan manzo da ya yi wa'azi ya gargaɗi ga mutane da harshen da suke fahimta, ba da harshen da ba sa fahimta ba, da harshen da suke fahimta. Fa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Daga nan Allah sai shiryar da wanda ya so ya shiryar cikin waɗannan mutanen, ko kuma ya batar da wanda ya so daga cikinsu. Wa huwa al-azizul hakim. Lalle Allah shine al-aziz, mabuwayi, kuma hakimun.
Wa huwa al-aziz al-hakim. Allah shine mabuwayi kuma gwanin hikima cikin wato al'amuransa. Duk abin da kaga Allah yayi, duk abin da kaga Allah yayi, hikima ce daga gare sa subhanahu wata'ala. Dan haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin waɗanda yake shiryawa. Allah ya sa mu cikin waɗanda ba da mu an zan baka. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake shiryawa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, daidai a dai wannan sura Allah ya faɗi shi ma yadda ya aika shi. Allah ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله.
Inna fi zalika laayatin.
إن في ذلك لآيات لقوم إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Kulli sabbar. Tayyib, barakallahu fi. Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aika Annabi Musa da ayoyinmu, inji Allah. Abinda Allah ya ce muka faɗa masa ya faɗa, an akhrij qaumak. Annabi Musa, ka fitar da mutanenka min az-zulumati ila an-nur, daga dufai na jahilci da al'adu da maguzanci zuwa ga hasken imani, zuwa ga tauhidi wajen na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Sanan wa dhakkirhum bi ayyamillah. Ka tunatar da mutanenka wato kwanakin Allah. Kwanakin Allah wato su ne lokacin tashin kiyama. Lokacin tashin kiyama. Wato yini yini na tashi alkiyama, tare da cewa Ubangiji ta'ala ya ce wa in yana magana kan abin da ya shafi ranar, ita ranar guda aka cire aka yi magana kanta. Wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika, lalle wani ɗaya na wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne na duniya dangane da abin da ake muku wa'adi da shi, tace kiyama. Wato yini ɗaya na kiyama kamar yini 1000 ne na duniya. To ayyam, wato wani kaulin ma suka ce wannan kwanakin Allah yake nufi. Yawwa. Wani kaulin kuma kwanakin zuwan azaba ga waɗanda ba su yi imani suka amsa kiran annabin ba. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala wa Annabi Musa umarni ya tunatar da su kwanakin Allah. To da haka babu wani annabin da Allah ya aiko face Allah ya aiko shi ne da harshen mutanensa, ta yadda za su fahimta, ta yadda za su gane. Domin da za a aiko annabi da wani yaren da shi yake ji su mutanen ba sa ji, kaga sai mutane ce to abin da yake faɗa ba ma fahimta. Amma hikimar Allah, duk wani annabin da Allah ya aiko, Allah shi aiko shi da harshen mutanensa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi a matsayin na Balarabe kuma cikin duniyar Larabawa, amma tare da cewa manzancinsa da risalarsa ta shafi dukkan al'ummar duniya gaba ɗaya. Shi kadai Allah ba shi wannan matsayin. Harshensa Larabci ne, amma da awarsa, risalarsa, wato ta ƙunshi dukkan al'umman duniya ne gaba ɗaya. Haka idan kana son ka fahimci wannan risala ta annabi, to labudda kuma ka karanci harshen da annabi ya magana, shine Larabci, don ka fahimci addinin da kyau. Amma kuma cikin horewar Ubangiji babu wani harshe a yau a duniya wanda babu Ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu wanda sun fahimci addinin kuma suna magana da yaren al'ummarsu. Wannan duka hikimar Allah ce don mi? Don saƙon ya kai inda ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah zawali al-ard wa ra'aytu mashariqiha wa magharibiha wa inna mulka ummati sayablugu ma zawali minha. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna min ƙasar duniya, ya tattara min ita guri ɗaya, sai aka nuna min gabar ɗinta da yammacinta, wato na ga gabarcin duniya da yammacin duniya. Kuma ya ce lallai mulkin al'umma ta ɗin nan, wato musulunci kenan, jagorancin sa sai ya kai makura iya inda aka nuna mini. An gane ko? Kuma bi izzin azizin aw bi zillin zalil, izzin ya izzu bihi al-islam wa zillin ya zillu bihi al-kufr. Manzo Allah ya ce da izzan mai izza ko ma da kaskancin mai kaskanci. Izzar Allah yana, wato yana ƙarfafa ta. Allah yana ƙarfafa musulunci da izzarsa, kuma yana kaskantar da kafirci da izzarsa. Wato a mai da kafirci kaskantacce, musulunci kuma samu izza. Allah shi muna muwafaka. Da haka a nan Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sana. Mun aika annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanansa, ya zauna cikin mutanansa yana da'awa, yana isar da sako, wato shekara 1500, wato shekara 950 kenan. Wannan iya ratar da annabi Nuhu yana wa'azi, wato 1050, ba shekara dubu abin nan 950 kenan ba.
Na'am. Ce ba 500.
950.
Na'am.
Allah ya ce fa akhaznahum at-tufan. Bayan dukkan wannan rata da tsawon lokaci annabi Nuhu ya ɗauka yana wa'azi, sai suka bijire. Allah ce sai muka kama su da ruwan tufan. Ruwan tufan duk duniya sun mamaye. Kuma wani abin mamaki, ruwan tufan duk duniya, duk abin da yake ban ƙasa sai su kama shi da zira'i 70. Sannan ruwan tufan ruwa ne waɗanda suke wato suke zuba daga sama, sannan ƙasa ma tana fitar da nata. Madadin idan sama ta yi ruwa ƙasa ta shanye, a ƙasan ma tana fitar da nata ruwa. Aka mamaye duniya gaba ɗaya da ruwan tufanu, aka halakar da duk wanda ke ban ƙasa, sai wanda kawai ke cikin jirgin ya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wadda ita ce ake cewa as-safinatun najah, jirgin tsira. Allah ya ce wahum zalimun, alhali suna masu zaluntar kansu, suna azzaluman kansu. Allah ya ce muka halakar da su. To wannan shine abin da zai baka wato abin nan bayani game da zama annabi Nuhu da ratar da yana wa'azi. Da haka za mu shiga kissa ɗin kai tsaye a farkon sura, sai Allah ya ce na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Tayyib. Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, lalle mu ne muka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Wannan lafazin inna, Ubangiji ta'ala shi kadai yake da dama yayi magana da lamirin jam'i, ka annahu jama'atun ma annahu wahid. Kai ka ce tarin jama'a ne, tarin shi Allah shi kadai ne, amma sai lafazi da inna dan isa da cika da batsewa. Kamar yadda in sarki ya kai sarki sai ka ce mu akwa walakanci, da to sai ka tambaye shi, shi da wa, shi da wa. Allah kaɗai ke da wannan dama ya ce mu dan isa. Amma kai da kake kai kaɗai sai dai ka ce kai za a wa walakanci. Da haka zamiri ne na jam'i da Allah yake amfani da shi tare da cewa Allah ɗaya ɗaya ne, Allah shi kaɗai yake. Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumi, lalle mu ne muka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Malai shi kad taqaddama anna nuhan Awwal rasulin arsalahu Allah. Bayani ya riga ya gabata cewa lalle Annabi Nuhu shine farkon manzo da Allah ya aiko. Shine farkon manzo da Allah ya aiko. Tsakaninsa da Annabi Adam alaihi salatu wassalam wato shekara 2000 ne. Wani kaulin ana cewa shekara 1000. Annabi Adam shi ma an yi saɓani wajen shekarunsa a duniya. Wani kaulin ana cewa shekara 2000 a duniya, wani kaulin ana cewa shekararsa 1000 a duniya. Bayan wucewarsa al'umma ne suka samu kansu a iya inda suka samu kansu, domin a wancan tsakani rayuwar Annabi Adam iya ratar da a rayuwarsa, wato ya al'umman ‘'ya'yansa suka biyo bayansa duk sun rayu ne a ƙarƙashin da'awarsa ta annabtar da Allah ya bashi. Amma shi ana cewa nabiyun ne ba rasulun ba. Akwai bambancin ar-rasul da annabi. Wa kullu nabiyyun wa kullu rasulun nabiyyun wa laysa kullu nabiyyun rasul. Dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi yake manzo ba. Shi manzo ana aiko shi ne da shari'a sabuwa kuma a bashi littafi. Amma wanda ake cewa annabi shi yana jaddada abin da aka baiwa wato manzo ne bayansa, ko kuma ya kasance tare da shi yana isar da sako tare da shi. Ma'ana yana ƙarfafa wannan annabin da aka aiko. Kamar wa? Kamar Annabi Musa da Annabi Harun. Annabi Musa rasulun ne, nabiyun ne, amma Harun nabiyun ne ba rasulun ba ne, domin shi ba a bashi littafi ba, yana ƙarfafa Annabi Musa ne wajen da'awa. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nema da aka tura shi wajen Fir'aun sai ya ce rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Na'am, wa yassir.
ويسر لي أمري.
Wahlul
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Kai.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Wane ne?
هارون أخي. اشدد به أزري.
Wa ashrik.
وأشركه في أمري.
Kai nusabbihaka.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. إنك كنت بنا بصيرا.
Ya kace masa shi Musa?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Hasbuka. Anan wannan ayoyi suna nuna mana matsayin Annabi Musa da ɗan uwansa Harun wajen yin musharaka wajen isar da saƙo, tare da cewa shi Annabi Musa shine manzo kuma shine annabi. Harun annabi ne kadai, yana ma'ana yana ƙarfafa shi. Da Allah ya ce da Annabi Musa ya je wurin Fir'auna, sai Annabi Musa ya roki Allah ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka sake gwada haka gani ko ne. Ya ce ya Ubangiji ka faɗa da kirjina, wa yassir li amri, kuma ka yassare al'amarina, al'amarina ya kance cikin sauƙi. Wato wannan shine farkon da'awar Annabi Musa. Sannan ya ce wato ka bani wanda zai ƙarfafa ni, ka ƙarfafa ni. Sai ya ce da ɗan uwana Harun, ka ƙarfafa bayana da shi, wanda in naje wajen isar da saƙo zai ƙarfafa ni. Da haka Annabi Musa in ya zo wa'azi, in ya faɗa Annabi Musa ya ce gaskiya ne. Kaga wannan ƙarfafawa ne. Ushdud bihi azri, ya ce wa ashriku fi amri, ka tare ta cikin al'amari na nami na isar da saƙo zuwa ga mutane. Sannan ka warware harshe na, wa hadul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To yana da wani wato wani kulli na harshe, in yana magana ba a fahimtar sa sosai. Sanadiyar gawayin wuta da ya ɗauka ya taɓa jefawa a bakin sa na yaro ƙarami lokacin da Fir'auna ya masa jarrabawa. Ya kama geman Fir'auna ya ja, Fir'auna ya ce kai, wannan ba yaro ba ne.
Matar ce, a ba yaro ba ne, ba gaba gare ka aka kawo shi nan muka rene shi ba, kuma yana rarrafa. Yace wannan dai akwai al'amari. Kuma dama abin da Fir'auna yake gudu, an gaya masa cewa za a haifi wani cikin Bani Isra'ila zai zama sanadiyyar gushewar mulkinsa. Da aka yi ɗauki mataki, ya ce to abin da za a yi, duk yaron da aka haifa in dai namiji ne a yanka shi, domin kada a haifi wanda zai zo ya gagara. Ya kashe jirajirai na 'ya'yan mutane sama da 70,000. To daga ƙarshe matar ce aka ce masa, amma ya kamata wannan abin da kake, za a waye gari fa ba matasa, ya kamata a sassauta. Yace to yanzu za a ɗaga shekara ɗaya, in an kisa na shekara ɗaya, shekara ɗaya sai a ɗaga. Wai sai ya yi sassauci kenan. Kai, Fir'auna ya abin da yake a duniya. Da amma duk yayi rashin sa'a dai an haihi Annabi Musa a cikin dukkan wannan shiri da yake da shi. Amma Allah ya hikimar da aka yi har Musa fada gidansa, kissa ce mai tsawo, ya kai gidansa kuma matar ta ɗauki ɗan ta ce a ban mata shi su rene shi, ya kuma yadda. Ashe dai abin da yake gudu ne zai faru. To har abin da ya faru ya faru na Annabi Musa da Allah ya umarce shi da hijira, yadda ke teku, teku ta rabe biyu, Musa ya shiga da mutanensa ya tsira. Fir'auna da ganin haka shi ma ya shigo. Sai Allah ya ce kogin ruwan ya dawo, sai aka halakar da shi gaba ɗaya. To da haka a nan ya nemi Allah ya ƙarfafa shi da ɗan uwansa Harun, kuma ya warware masa harshensa, wanda in ya faɗi magana ko da ba a gane ba, sai Annabi Harun ce masa ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Haka suka yi ta wa'azin. Ya ce yafqahu qawli, yadda za su fahimci zance na, da yadda za mu maka tasbihi ya Ubangiji, mu tsarkake ka. A ƙarshe dai Allah ya tabbatar masa cewa to kad ujibat da wata kuma a wani aya. Wannan aya kuma wa qad utita menene su'ulaka ya Musa, wa laqad utita su'ulaka ya Musa. Allah ya ce ma hakika mun amsa roƙonka, amsa to a roƙon da kai an amsa ba. Haka kuma ya gudana. To da haka annabi daban, ba dukkan annabi yake manzo ba, amma dukkan manzo annabi ne. Wannan misali muka kawo na Annabi Harun da kuma ɗan uwansa Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Da haka a nan Ubangiji ta'ala ya ce hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Bayani ya riga ya gabata. Ubangiji ta'ala, kamar yadda muka faɗa, na shekarun da annabi Nuhu ya yi a cikin mutanensa, iya wannan rata da muka karanto a baya. Wannan a cikin Suratul Ankabut kenan. To me Allah ya ce ma Annabi Nuhu ya faɗa mutanensa? Ce an anzir qaumaka, ka yi wa mutanenka wa'azi, ka yi musu gargaɗi. Ai fa qulna lahu, muka ga wa Annabi Nuhu, anzir qaumaka, yi wa mutanenka gargaɗi da wa'azi, min qabl, tun kafin an yatiyahumul azabul alim, tun kafin azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Ai shadidul alam, mai tsananin raɗaɗi, wa huwa azabun nar, ita ce azabar wuta. Aw ma huwa nazzala bihim, aw ma huwa nazala bihim, ko kuma a'a, abin da ya sauka a gare su na ruwan tufanu, shine mina tufan, ya musu gargaɗi kafin wannan azaba ta zo. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ga kuma abin da yake.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Qala ya qaum, sai ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, lalle ni a gare ku mai wa'azi ne mai bayyanar da gargaɗi a fili, ban ɓoye ba. Munzirun min iqabillah, ina mai gargadar da ku da muku wa'azi daga azabar Allah. Wa mukhawwifi lakum, ina mai tsoratar da ku, kuma a lokacin da nake wannan tsoratarwa gare ku, mubin, ina bayyanawa. Ay abyanu lakum ma fihi najatikum, ina bayyana muku abin da cikin sa akwai tsirar ku, akwai kuɓutar ku idan da za ku amsa kira. Na'am.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Ani ibudullaha, ya ce ku bautata wa Allah. Ani ibudullaha, ku bautata wa Allah. Sannan wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Ku bautata wa Allah, ku ji tsoron Allah. Was'alu ma amarakum bihi, ko wamtasilu ma amarakum bihi, ku kwatanta bibiya ga abin da Allah ya umarce ku da shi. Domin an ce al-imtisal shine wato biyayya, bi ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tushriku bihi ghayrahu, kar ku shirkanta Allah da wanda ba shi ba. Wattaquhu, ko dai ku ji tsoron Allah. Ai ijtanibu ma yuwaqqi'akum fi azabihi, ku ji tsoron abin da zai aukar da ku cikin azabar Allah. Sannan wa ati'uni, ni da Allah ya aiko gare ku, ku min biyayya, ku saurare ni. Fima amurukum bihi, a cikin abin da nake umurtar ku da shi. Fa inni rasulun ilaikum min indillah, ni manzo nake gare ku daga gurin Allah. Ya faɗa mana shi manzo ne na Allah. Abin da yake faɗa ɗin nan ba shaci faɗi ba ne, ba molanka ba ne, ba ra'ayinsa ba ne, magana ce daga Allah. To me ya faru?
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Tayyib, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce wa yaghfir lakum dhunubukum. Idan kuka bi Allah subhanahu wata'ala, Allah zai gafarta muku laifukanku da kuka aikata. Ai ba'd dhunubikum, sashen laifukanku da kuka aikata. Wa huwa ma salafa minha qabla ta'ati ar-rasul wa ijabati da'awatahu. Abin da yake nufi a nan, Allah zai gafarta muku abin da ya gabace ku na laifuffuka kafin ku zo ku zama wato masu biyayya ga Allah, masu da'a ga manzon da aka aiko muku. Kafin amsa kiran wannan annabin, abin da ya gabace ku to Allah zai gafarta muku. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islam wato yahdum ma qablahu, shi musulunci yakan roshe duk abin da ya gabace sa. Ma'ana dukkan abin da wani ɗan adam ya aikata kafin musulunta na asha, na miyagun ayyuka, da ranar da ya musulunta duk an shafe wa'annan, an yahi masa. Ba za a ce a kafin musuluncinsa ya yi kaza, ya yi kisa, ya yi abuna, ya yi shagiya, ya yi zina ba, don haka yana da laifuka sai ya koma ya tuba. A'a, yana musulunta an yahi masa laifukan da ya a baya. Wannan ita ce hikimar musulunci. Yasa hatta da aure, idan waɗanda ba musulmi suke aure kafin musulunta, in musun musulunta ba sai an sake ɗauran ba, yana nan, tana nan a matsayin matarsa, yana nan a matsayin mijinta. Domin al-islam ya hadin ma qablahu, duk abin da shafi laifi an yafi. Allah ya ce wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yahe muku, zai muku jinkiri zuwa ga wani lokaci. Ay yu'akhiru mautakum, Allah zai jinkirta muku mutuwarku ila al-amad al-aqsa, wato li ajali ila al-amad al-aqsa allazi qaddarahu Allah lakum. Ubangiji ta'ala zai muku jinkiri zuwa ga wata rata mai nisa. Wannan ratar ita ce abin da Allah ya kaddara muku na ku zo ku rayu a duniya. Wal muradu, malai ce abin da ake nufi a nan, wato Ubangiji ta'ala ya tsilu, yakan ainihin wato yakan tsawaita da ajali ummatikum, ajalin al'ummanku, wato an ba su rata, an ba su kwanaki mai tsawo he da mu. Domin babu al'ummar da aka ba gaje wato shekaru gajartattun shekaru kamar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muka fi kowa ƙaran shekaru a duniya, amma wanda suka wuce ba za a ga mutum ya shekara 500, ya shekara 700 duk a duniya. Shi kansa Annabi Nuhu ne yayi Ai shekara 1000 ba ɗari ba, wato ba shekara 50 a ciki yayi a rayuwarsa. Da haka Allah ya ba su tsawon shekaru. To wannan ni'ima, wato Annabi Nuhu ke gaya musu, Allah zai jinkirta muku lokacin mutuwar ku, ya ba ku rata har zuwa ga gwargwadon abin da Allah ya kaddara muku na mutuwa. Ya yatilu ajlu ummatikum, Allah zai tsawaita ajalin al'ummarku, bi ma'ana lokacin mutuwarsu, wastu imariha fil ardi, da kuma yadda za su rayu a duniya, su ta rayuwa, ma damat muqimatun ala ta'a, matuƙar dai rayuwarku ta dawwama akan yi wa Allah biyayya, to Allah ya alƙawari zai muku wannan rata. Da aka sa tsawon shekaru. Mu shekarun namu, manzon Allah ya ambace, ya ce lokacin girbin al'ummarsa ko mutuwarta, ya ce daga 70, daga 60 zuwa 70, sittuna au saba'una, aqalla man yatajawazu zalik. Manzo Allah ya ce lokacin mutuwa al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70, ya ce kaɗan suke tsallake 60, 70 zuwa gaba. Kamar duk da haka mun kowa haɗama. Yanzu wannan fa alƙawalin ko wannan ishan kowa ya san da shi fa, 60 zuwa 70, ba ma kowa yake kai 60 zuwa 70 din ba. Kama tare da an san wannan lokacin, mafi yawan lokacin mutuwa al'ummar Annabi 60 zuwa 70 ne, amma duk da haka ku duba yadda ƙoƙari ake ƙoƙarin raya duniya. Wannan da za ka bincike a unguwar da kake rayuwa, kai ta bibiya da wayanda suka wuce suka mutu baya, inda za ka bi shekarunsu za ka ga kafin a samu wanda shekara 100 cikinsu ma sai da ƙyar. Ashe dai kenan sittuna aw saba'una ma dai tana nan. Yanzu mutumin da ya shekara 50, kaddara zai yi 70, da Allah ka shekara 50 nawa ya rage maka? Ba shekara 20 ba? Amma a cikin shekaru na 20 ka ce za ka kankare gida, za ka sai mota kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, abubuwa ga sunan. Kaddara ma an baka shekara, yanzu dukkan mu ba wanda ke da tabban ma zai shekara 60 zuwa 70 ne, ba ma tabbas din. To kaddara ma za ka yi 60 din har ya zuwa 70, ka shekara 50, nawa ya rage maka? Ba 20 ba? Bai kamata ka fara kuka da shiri ba. Amma a wannan lokaci za ga mutum ya haukace, shi yanzu duniya take sabuwa, yanzu zai ci duniya bisa tsinke, saboda an zare ma mutane tunani da yawa daga cikin mutane, an zare musu tunanin mutuwa. Wani abu daban muke tunani, an fa san za a mutu, da ma shaidan sai ta nuna mana ba yanzu ba, ba yanzu ba, ba yanzu ba, yasa har mutum ya jinkirin tuba, ko kuma yana wani abin da ba daidai ba, gyara, yana ce zan gyara, zan gyara. To shedan ne kawai ke nuna mana wannan abu. In ba haka ba wallahi mun fi duk al'ummar duniya ƙarancin shekaru. Tun daga Annabi Adam ake tafiya ana rage shekarun, ba mun ce 2000 a duniya ba? To daga Annabi Adam ake ta rage shekaru, ake ta rage shekaru, har aka zo al'umman ƙarshe, mu kenan. Aka ba mu 60 ko 70, mafi wato kaɗan suke tsallake haka, in ji manzon Allah, kaɗan daga cikin mutane. Yanzu duk wanda aka ta shekara 20 za a ce, oh, wani ya sha ruwa. In dai a wannan al'umma ne, kana shekara 20 za a ce, oh, wani ya sha ruwa, ya ga duniya. Da amma shekara 100 ɗin nan da 20 ba komai ba ne cikin shekarun da aka ba waɗanda suka gabace mu. To amma yanzu kaddara da mu ne aka ba waɗannan shekaru, a ce yanzu mutum zai shekara 500 a raye, me ka san zai faru? Da Allah san duniyar mu ba sai yafi wannan da muke ciki ba yanzu. Yanzu fa 60 ko 70 ne fa, amma muke da son duniya a haka. To ina ta an ce muna iya shekara 500, shekara 600, 700, ce ai baban wani ya shekara 700. Kai ma sai ka sa tsammanin zaka nawa? Kila shekara 700 ko ka fi haka. To da gurin ina za shi? Da ina gurin namu za shi? Haka kamar yadda faɗa ne lil munasaba cewa duniya tsohuwa ce. Duk abin da kake ganin sa tsoho, to duniya ta riga shi, ta shi tsuha, amma kuma na ganin ta sabuwa. Abin da ke ruɗan mutane, Shine kyalkyali da gine-ginen da ake mata. Kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai rusa duniya ba sai an gyara, sai an mata ado. Inda ba gida da an yi gida, inda addaji ya zama gari, inda gida yake na talaka ya zama na mai kuɗi. Ba kwa gani yanzu cikin gari gidajen talakawa suke ɗagawa, suna masu kuɗi na saiwa, ana ƙyanƙyare gidaje, ko a yi banki, ko a yi wani kamfani, ko a yi wata masana'anta, duk baki bakin hanyar na haka za a gani a garin Mina. To alƙawalin Allah ne, Allah ba zai rusa duniya ba sai ta an mata hanci, an mata kwalliya. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Masu cikin duniyar sun san tsammani yanzu suna sun samu iko kan duniya, sai a miƙe ƙafafu, ana wajen miƙe ƙafafu don a ci duniya bisa tsinke, sai Allah ya rusa ta. Kai ka damu da tana da wato tana da kwalliya, tana da kyalkyali. Allah ya yi alƙawarin sai an adanta ta sannan Allah ya rusa ta. Allah ta'ala ka ba mu ikon cikawa da imani. Da haka wasta'amaraha fil ardi ma damat muqimatun ala ta'atillah. Sai Allah ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Amma fa ku sani ajalin Allah, domin li kulli ajalin kitab. Kowane ajali Allah rubuta masa littafi, bi ma'ana an rubuta masa iyaka. Ko menene an rubuta masa iyaka. To Allah ya ce wannan ajalin, inna ajalallahi, lalle ajalin da Allah ya sanya wa kowa ko kowace al'umma ta duniya, idza jaa, in wa'adin yazo, la yu'akhkhar, Allah ya ce ba ma jinkirtawa, ba ma jinkirtawa. Ai ma qaddarahu lakum, abinda Allah ya kaddara muku ya ku bayin Allah, idza jaa, in yazo, wa atamma, ya kuma cika, aw antum baquna adal kufri, in alƙawalin yazo kuma kuna can kuna nan akan wanzo ku akan kafirci ba ku gyara ba, to ku sani fala yu'akhkharu, ba a jinkirtawa, bal yaqa'u la mahala, abun zai faru ne ba yadda aka iya, zai zo ba yadda aka yi. Shi yasa da mutum zai gane ma ya bi Allah, ya bi Allah kawai shefi masa, domin ko baka bi Allah ba to ba za ka tsere ma abin da Allah ya kaddara maka ba, mutuwar dai sai ka yi. Amma cewa idan na riƙe gaskiya ko ni yi kaza za a tsangwame ni, wataƙila ma a ce za a kashe ni, a'a, ai ta mutuwa sai lokaci yayi. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Rai bata kasance ba ta mutu sai da izinin Allah. Allah ya ce kitaban mu'ajjala, littafin aka sa masa ajali, ma'ana aka sa masa lokaci, aka sa masa lokaci. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, lokacin dai ba a jinkirtawa. Fa badaru ila al-iman, da haka mutane su yi gaggawa zuwa ga imani wa ta'a, zuwa ga biyayya ga Allah. Allah ya ce ku yi wannan, da kun san da wannan al'amarin haka yake, to da kun gaggawa zuwa ga haka. Law kuntum ta'lamu, ala alimtum anna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Da kun gane cewa lallai ajalin Allah in ya zo ba a jinkirta shi, yadda Allah ya kaddara haka abin ke tafiya, ba makawa. To ci gaba.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Na'am.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
To wa'azi ya kai wa'azi wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam tsakaninsa da mutanensa, kuma sun ƙi su amsa kira su yadda. A iya tsawon wannan lata da muka faɗa na kwanakin da ya cikinsu, shekara 1000 ba, wato ba shekara 50 a ciki, ya zauna yana ta wa'azi. Amma ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan cikin mutane suka amsa mai kira. To sai ya fara kai kukansa ga Allah. Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni da auta qaumi, ya Allah, na kiraye mutane na lailan wa nahara, na yi musu kira dare da rana, ai da autuhum ila ma amartani, na kiraye su zuwa ga abin da kai Allah ka umarce ni, bi an ad'uhum ilayhi, bisa ga cewa in kira su zuwa gare shi, min al-imani, dangane da imani da ban gaskiya, Du'a'an da'iman, na kira su kowane lokaci kira nake yi, wa'azi na yi fil laili, cikin dare, wan nahar, na yi shi da rana, min ghairi taqsirin, ba ta na gajarta ba, wa'azi yake ba dare ba rana. Amma wa'azin nan da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi, sai Allah ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara. Babu abin da kira na da ni zuwa gare su ga imani ya dada musu face ƙara gudu kawai suke ga gaskiya. Firaran amma da autuhum ilaihi, gudu kawai suke yi dangane da abin da na kira su zuwa gare shi, wa ba wato wa bu'dan anhu, da kuma nisantar wa'azin. Ina ƙara kira suna ƙara nisanta ga barin wa'azina. To sai ya ce wa inni
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم.
Na'am.
واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Tayyib. Wa inni kullama da'awtuhum, Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ya ce, ya Ubangiji, lalle ni a duk lokacin da na kira su li taghfira lahum, don ka gafarta musu, ay kullama da'awtuhum ila sababil maghfira, a duk lokacin da na kiraye su zuwa ga dalilin abin da zai janyo a musu gafara, wa huwa al-imanu bika, shine ba su da gaskiyar su gare ka, wa ta'atul laka, da biyayyar su zuwa gare ka. Duk lokacin da na kira zuwa ga wannan abin da ya biyo baya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnayensu su toshe, li alla yasma'u sauti, wai dan ma kar su ji sautin da nake kira zuwa gare su. Wato irin abin da Bahaushe yake cewa ji a dole ba mi ba, ba yadda ba. Sai ka gama magana, ka gama yana kallon ka kurum, kana gama sai ce to ai ji a dole ba yadda ba. To su kuma sai su sanya yatsunsu cikin kunnayensu, wai dan kada ma su ji sautin da Annabi Nuhu ke kira zuwa gare shi. Allah ya ce wastaga sauti ya bahu, kuma sai su rufe, wato su ɗauki tufafinsu sai su lulluɓe jikinsu da shi, ma'ana huskokinsu, ai ghattu biha wujuhahum, sai su ɗauki kayansu su rufe huskokinsu da shi, li Allah ya rauni, don kada ma su gani, ko gani na ma ba sa son su, ba sa son su. Wali Allah yasma'u kalami, don kada su ji magana ta. Wa asarru, kuma suka dage akan haka, ba wai so ɗaya suka yi ba, a'a, kawai da na fito ina wa'azi sai su rufe kansu da huskokinsu wai kada su ji, saboda tsabar kiyayya da gudun gaskiya. Ai istamarru alal kufri, suka doge akan kafircinsu, wastakbaru, suka girman kai, an qabulul haqq, game da karɓar gaskiyar da na zo da ita, istikbaran, wato girman kai, shadidan, mai tsanani. Duk abu da na faɗa kawai baya wadatar da su. To ci gaba.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan Ubangiji, babu ko shakka na kira su a bayyane, ay muzhiran lahum ad-da'awa, na bayyana musu da'awan nan, mujahiran lahum biha, na bayyana musu ita karra, ba wai abu ni ba.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Sannan ya Ubangiji, na yi musu da'awa a fili, a bayyane, ai da autuhum mu'linan lahum, na kira su a bayyane, biddu'a, ta huska, wato ta huskar kira, wa asrartu lahum israran, kuma na sirranta musu kira sirrantawa, ai da'awatun israran kathiran, na yi musu da'awa a ɓoye da yawa da yawa. Nikan zo in yi da'awa a ɓoye. Yada'u ar-rajula ba'da ar-rajul, wato Annabi Nuhu cikin hikimar da'awarsa sai ya samu mutum guda, sai keɓance shi, sai ce ne wannan saƙon da ka gani daga Allah ne, kaza da kaza, kaza da kaza. Sai wannan mutum ya bijiri, ya ƙi yadda. Sai ya sake samun wani shi ma a keɓance, domin ɗan adam wani lokaci in ka keɓanta da shi ya fi sauran maganarka.
Fiye da in yana cikin jama'a. Da Annabi Nuhu sai wawware su mutum guda guda, yayi ta bibiyar su, yayi ta kiran su. Yukallimahu sirran wato fi bainahu wa bainahu, yayi magana da shi a sirrance tsakaninsa da mutumin shi kadai. Yace da ahum ala wujuhin mutakhalifa, na kira su, na musu wa'azi ta huskoki daban-daban, ta huskoki daban-daban, wanda wato wanda ya sa'a wa juna, wa asalibun mutafawita, da kuma tsari ko usulubi, tsari na da'awa wanda wato ya tsere ma juna. Irin tsarin da ni da'awa ga wani, in ni ga bai yi ba, sai in canza salo zuwa ga wani tsari kuma daban-daban. Wakila, wani kaulin aka ce ma'ana asarartu ataituhum manazilahum, ma'anarsa cewa na zo musu har gidajensu. Sai je yayi sallama a gida, mai gida in ya fito sai ce to na zo ne in san maka saƙon Allah kaza da kaza kaza da kaza. Kaga wannan kiran ya kamata mutum fahimce shi ko? Duk wanda ka sallama masa kan ci abin da na zo da shi, na zo ne in maka nasiha, ai ya kamata ya saurare ka, kuma in ka masa ya karɓa. Da Annabi Nuhu ya ce na musu wannan amma ba su karɓa ba. Wa da'awtuhum fiha, na je gidajensu na yi musu kira, na yi musu da'awa a gidajen, amma kuma duk bai sa suka amsa ba. To sai ya ce lokaci yayi. To mu karasa wannan. Fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Ba wani abu Annabi Nuhu ke gaya musu ba na daban ba wanda ke da wahalar da ba za su iya yi ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum, ina ce musu ku nemi gafarar Ubangiji, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ay saluhul magfirata min dhunubikum as-sabiqa, ku roki Allah gafarar laifukan suka gabata a baya, da ikhlasin niyya, da tsarkake niyya domin Allah. Innahu kana gaffaran, domin Ubangiji ya kasance mai yawan gafara ne. Kaga siga ta mufa'ala, gaffaran mai yawan gafara, ai kathirul magfirati abin nan almuznibina, Ubangiji mai yawan gafara ne ga masu laifuka. Da haka wayannan laifukan da kuke yi, ku tuba ga Allah, ku sai Allah ya gafarta muku. Wannan fa shine abin da Annabi Nuhu ke isan musu da shi. Amma dai a ƙarshe za mu yadda aka kaya har Annabi Nuhu ya yanke ƙauna ga imanin su, ya roki Allah, Allah ya halakar da su, kuma Allah ya amsa masa. Allah ta'ala ya tsare mu. A nan kuma za mu yi birki. Abin da muka faɗa daidai dai daga Allah ne, wanda muka faɗa kan kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya muna afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin ya hayya.